To kaga wannan bamu daga Ruwan Godiya cewar jami'an tsaro sun je sun samu mutanen mu sun buɗe musu wuta, kai ba ma mutanen mu kaɗai ba, har da Hausa an yi kan mai uwa da wabi, an kashe mata da maza da 'yan yara, sannan an kwashe dukiya, an sun tafi da baburan mu. To kaga wannan abun duniya gabaki da ina muku sallama irin ta addinin Musulunci. Kun ga dai ga bayin Allah nan sun tattaru, sannan ba wani abu ya sa aka sako su ba ta dalilin alkawalin da aka yi na sasanci na ƙaramar hukumar Faskari ta jihar Katsina. Da haka zan ga sunan kimanin mutum 40, 40 ne ma, ina ga 40 daidai ne. Sannan kuma akwai wasu wanda aka saki mutum biyu, su ba kawo su a nan ba. Sannan ranar me ma? Ranar Laraba an ba su kimanin mutum 30, can 27 ga uku, 30 kenan. Su aka ba da, an haɗa nawa kenan? An samu kimanin mutum 70 har da biyu. Kuma ba wani abu ba ya sa aka bada su ta dalilin sasancin da aka yi. Ba wai wata barazana aka yi ma wanda suke riƙe da su ba, ba ƙarhin yaƙi aka nuna ba. Alƙawalin nan da aka ɗauka shi ya sanya aka bada su. Sannan ba wurin mutum guda suke ba, an so wajen wannan, an so wajen wannan, an so wajen wannan a bada su. Sannan tun ranar Laraba da aka bada su, mai gidanmu ya umarce ni da cewar in tahi in je can wajen mun hayan daji, duk dai abin da ya samu, duk wanda aka san an kama a cikin dajin nan a anso shi. To kuma ina can ina bakin ƙoƙari na, na anso shi, ai na anso su mutanen wanda aka kakkama. Sai kuma ga report an bamu daga Ruwan Godiya cewar jami'an tsaro sun je sun samu mutanen mu sun buɗe musu wuta, kai ba ma mutanen mu kaɗai ba, har da Hausa an yi kan mai uwa da wabi, an kashe mata da maza da 'yan yara, sannan an kwashe dukiya, an sun tafi da baburan mu. To kaga wannan abun shi ke nuna alaman su ma jami'an tsaron akwai 'yan ɓata gari daga cikin wanda ba su son a zanna lahiya, ko ba gaskiya ba? Don haka nan in za ku ɗauki mataki, ku ɗauki mataki akan abun nan. In ko ba za ku ɗauki mataki ba, to 'yar gidan jiya za a koma. Ba sai an goma 'yar gidan jiya ba, abu ya lalace kuma a zo ai ta yaɗa ma duniya ana cewa ai mun saba alƙawari, mu maciya amana ne, kaza kaza. Yau abun nan ya faru Juma'a, kuma ku annan shugabannin ba wanda bai sani ba, ko akwai wanda report ɗin bai zo mai ba? Abun da na faɗi ƙarya na faɗi? Kun san an yi, ko ba gaskiya ba? To don haka nan dama ire-iren wa'annan abubuwa su suka ɓata ƙasar nan, ko ba gaskiya ba? A je a samu bayin Allah da basu ji ba, basu gani ba, a masu kisan gilla. Mu da mun je mun rama, a yaɗa ma duniya a ce ai mu 'yan ta'adda ne, kaza kaza. Wai mu rayuwar mu wace irin, mu ya aka ɗauki rayuwar mu? To bari ku ji in gaya maku, tsakani da Allah, in kowa zai tsakanin shi da Allah, kowa tsakanin shi da Allah. In ko ba za a yi tsakani da Allah ba, to rayuwa ba ta yi rayuwa ba. Duk wanda ya ɗauki rayuwar mu ba bakin komai take ba, to tashi shi ma banza a banza take. Wallahi da ka ce za ka kashe man rai, to ni ma ɗaukan naka zan yi, ko ba haka ba? Don haka nan tsakanin da Allah, in za a tsaya a yi abun nan na tsakani da Allah, kawai a tsaya a yi shi. Ku shugabanni, tsakanin da Allah ku ɗaukan mu abun nan mataki, ko ba gaskiya ba? Yanzu misali, wannan abun da ya faru a Ruwan Godiya yau Juma'a, inda a ce kamar irin mutanenmu ne suka je suka yi wani abun da bai dace ba, yanzu da an baza ma duniya cewar ai an saba alkawali, mutanen nan maciya amana ne, kaza ya kaza, ga nan da yin alkawali da su, sun samu manoma ko kaza kaza, ko da yan cikin gari haka talaka sun je sun buɗe masu wuta. To jami'an tsaro sun zo, su suka zo suka yi mana wannan abu. Kuma ko da suka zo suka kashe mutane, abun ya shahi hada Hausa. Ta dalilin wa aka yi? Ta dalilin Hausawa aka zo aka yi. Da a ce ba Hilani cikin garin, ai ba za su zo su kashe mana mutane ba, ko ba gaskiya ba? Amma ta dalilin mutanenmu na ciki suna rayuwa da mutanen ku, shi yasa aka zo akan kashe su, an zo su ma an taɓa wanda ba a son taɓa. Su wanda aka ɗauki rayuwarsu da muhimmanci, wanda ake son a kare, ko ba haka ba? To don haka nan tsakanin da Allah, wannan abun in ba za a yi tsakani da Allah ba, to gidan jiya za a koma, kowa ya san da wannan. Sannan bai yiwu mu a taɓa mu a ce kuma ba za mu yi magana ba, ko ba gaskiya ba? Tsakani da Allah, in za a ɗauki matakin da ya dace a zo a ɗauka. In kuma aka ce wai wannan abun yaudara za a ƙulla, a zo ai a kashe mana mutane, a ce ai wasu jami'an tsaro ne suka zo daga wuri kaza, ba za mu yadda da wannan ba. In aka zo aka kama mana mutane aka tai da su, mu tambaya 'yan ina ne, a ce ai ba 'yan nan ba ne, to ba za mu lamunta da wannan ba. Dama tun farko sai da muka yi muku wannan complaint ɗin, kuka ce kun amince duk wani jami'in tsaro ba wanda ba ku zama da shi ba, da manya da ƙanana, ba wanda bai san da maganan nan ba. To ga irin ta nan yanzu an zo an fara. Kuma mu tun da aka yi wannan abun, akwai wani complaint wanda za ku nuna cewa ai gashi Akwai wata alama ta barazana ta ɓangaren mu wanda za a ce mun yi niyyar saba alƙawari, ko akwai? In akwai kawai ku faɗi, ko ba gaskiya ba? To mu gashi yanzu an fara.
Ɗan issue ɗin da aka samu ma kun yi magani.
Ko ba haka ba? Kuma matsalar da aka samu, ran da aka kira ni aka ce gashi gashi, na je na tare, na anshi mutanen nan, aka maida da mashin ɗin da aka anso da kuɗi, hatta da wayar da aka ansa sai da aka maida. Ko ba a maku ba, a gaya maku ba? To don haka nan kaga mu muna ta bakin ƙoƙarin mu, mu kuma ana bibiyar mu don a salwantar da rayuwar mu. To rayuwa ba za ta yi da haka ba. In abun nan ba na tsakanin da Allah ba ne za a yi, kowa ya jaye hannun shi kawai. In ana ganin kamar ƙarfin yaƙi zai samar da zaman lafiya, ga hili ga mai doki. Shekara na tun da ake bala'in, duk wani security ba wanda bai yi ƙoƙarin shi ba akan wannan matsalai, ko ba gaskiya ba? To yanzu mutanen nan da aka anso tun da ake bala'in, ku gaya man jami'an tsaron da kuka taɓa tura ya anso muku daidai da mutum 20 ko 30 a hannun irin mutanen mu ta ƙarfin yaƙi, ku gaya man su. Babu, ko ba gaskiya ba? Amma wannan ta maslaha aka bi, kuma ga su an ba da su. To don haka nan tsakani da Allah ina gaya muku da babban murya, in za a ɗauki mataki a ɗauka akan wannan abu, in kuma ba za a ɗauka ba, to tsakanin da Allah a gidan jiya za a koma. Jama'a, assalamu alaikum.
Kuma to jama'a, kamar kuke gani nan muna wani yanki da ake ce ma Ɗan Farin Dutse, yankin da ya ƙunshi wajen Fankama, Mai Gora da kuma Unguwar Tsamiya, inda wasu Fulani suka sako waɗansu da suka riƙe sakamakon zaman lafiyan da aka kulla yarjejeniya a wannan karamar hukuma ta Faskari. Kamar kuke gani yanzu za mu so mu ji shi jagoran wanda ya kawo wannan wanda suka yi karɓa da su ya magana. Wane ne? Wane ne? Da farko za a so ka gabatar da su.
Malam Zailani.
Zailani. Malam Zailani.
Tun tsawon wani lokaci ka riƙe wannan yara a hannu?
Gaskiya wannan yaran ba su daɗe ba, duka duka ma kwanan su 8 gare mu.
To yanzu za a iya wanda ke kallon ku za su wani dalili sa kuka sake su?
Yi saboda ta dalilin wannan sulhun da aka
Yau, saboda dalilin sulhu da aka yi da
Insha Allah, auren da aka yi ba.
Lafiya. To bari mu ji ta bakin yaran. Ko wace godiya za ku yi dangane da yadda aka sako ku a wannan rana haka? Ko ba za su yi magana ba?
Ba su iya magana. Yi magana.
To, alhamdulillah, mun gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya kawo mu wannan lokaci da muka samu zaman lafiya. Sunana Kamaluddin, kansila mai wakiltar mazaɓan Mai Gora. Muna ma Allah subhanahu wata'ala godiya da ya kawo mu wannan rana da muka anshi wasu daga cikin wa'anda aka sako cikin daga mutanen da ke hannun Fulani na abin nan yankin wajen Unguwar Tsamiyan nan. Muna ma Allah godiya, muna masu godiya kuma a yanda suka yi ƙoƙarin cika wannan alkawari da suka yi na samar da zaman lafiya. Kuma muna ma Allah subhanahu wataala godiya ya dawwamar mana da wannan zaman lafiya. Wa'anda ma ba son zaman lafiya, muna roƙon Allah ya shirya su, ya sa su gane cewa zaman lafiyar nan alkhairi ne. Mu muna roƙon Allah ya dawwamar mana da zaman lafiyar nan, kuma insha Allah bakin gwargwado in Allah ya sa da duk wasu ka'idoji da wasu alƙawura da aka yi na zaman lafiyar nan, insha Allah za a ci gaba da cika su da yadda Allah. Muna godiya, Oga Jilani, mun gode, mun gode. Allah ya dawwama mana da zaman lafiya. Allah ya ci gaba da ba mu kariya da mu da ku gaba ɗayan mu.
Billahi mina shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar dai yadda ne magana ɗazu, suna na Bashir Umar Mai Gora, ni ne sakatare na ƙaramar hukumar Faskari. A ci gaba da zama da muka yi da 'yan uwanmu Fulani akan sasanci da muka yi. So ɗazu mun tattauna da Malam Isiya, kuma wanda mun je mun anso mutane mutum 28 a hannunsu. Yanzu haka suna asibiti, mun kai su ana treating ɗinsu da abin da ya kamata. Kuma mun anshe su kyauta Allah ba tare da ko sisi ba a sakamakon sasancin da muka yi. Yanzu haka mun zo nan Ɗan Farin Dutse, hanyar Mai Gora, Faskari zuwa Mai Gora, mun anshi wasu yara 'yan mata guda uku, ga su nan, wa'innan su ne aka fara kawowa. Kamar yadda muka yi magana da shi Malam Zailani, akwai sauran wasu wa'inda za su je su ci gaba da magana, suna bi, za su tattaro su, za su haɗo su. Kuma still in Allah ya yarda za mu dawo nan, za mu ƙara mai da magana, kuma a nan za mu anshe su. Kuma duka Wannan a cikin sasancin da muka yi ne mun fara cika masu alƙawura, su ma sun fara cika mana. Muna fatan al'umma ku taya mu da addu'a, ku yi mana fatan alkhairi, ku yi mana fatan alkhairi. Zaman lafiyan nan ya fi komai. Wanda bai nan wajen shi ne yake kallon wai wannan abun ba daidai ba ne wai a'a, mu da muke nan mun san abin da ke faruwa, kuma mun san cewa wannan zaman lafiyan shine abin da ya fi komai. Muna fatan Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya ba mu zaman lafiya, ya kawo mana ƙarshen wa'annan abubuwan baki ɗaya. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Zai jawabi abin da ke faruwa a ƙasar mu a yanzu.
Za ka ɗan
Insha Allahu. Sunana da an ka sani da waɗanda ba su sani ba, in sunana Abubakar yanda aka sani.
Ya kake da wannan sasanci?
Eh, muna godiya akan abin da ke faruwa a nan ƙasar mu yanzu ta Katsina misali. Akwai abubuwa da yake faruwa a yanzu, an so mutane da dama ba tare da an ba da kuɗi ba, kuma kowa ya san haka. Wataƙila mu dama Fulani abin da aka samu kiwo sai noma. To wannan abun dama daga baya ne ya faru a haka. Amma ina ma kowa al'umma da waɗanda suke gani da waɗanda ba su ma a Najeriya, to su yi mamu fata alkhairi a ƙasar da muke a yanzu. Muna so zaman lafiya ta ɗore a yanda muke so. Titi kowa Eh, lafiya lau.
kare ma masu bin wannan hanya ta Faskari.
Titi dai muna ba da cewar daga nan zuwa Huntuwa abun da ta sama Ɗandume, insha Allah a yanda muke so kowa ya tafi yanda yake so ba tare da zulumi wani abu ake faruwa. Insha Allah muna yin wannan insha Allah. Abin da ke faruwa, masu noma yanzu farin wake da wasu abubuwa masu zuwa cikin daji suna gino roga ko wani abu itace, to su je su yi abin da ya kamata a cikin daji. Babu abin da ke kare su, babu abin da ke samu su a cikin daji insha Allah. Mu ma kamar yadda an ka ɗauka mu alƙawari muna zuwa Faskari an ƙarshe me duk muna yi abubuwa kuma ba tare da an zunguma mu wani abu. To muna fata wannan su Allah ya shi mu jagora.
Allah Ubangiji ya ɗoran mana da zaman lahiyan nan. Kuma duk wasu wa'anda za su kawo mana tangarɗa a cikin al'amarin nan, Allah ka mana maganin su. Saboda akwai 'yan hasada. Wasu suna ganin kamar abun ba da gaske ba ne. To ga su dai an kawo su. Ba ƙarhin yaƙi ya sa aka kawo su ba. Ba wata barazana ba, alkawali ne ya sa muka ka ba da su, ko ba haka ba? To don haka nan muna fatan su ma daga ɓangaren ku alkawalin da kuka ɗaukan mana a cika mana, kamar irin mutanen mu wanda aka kakkama, to mu ma muna roƙo a taimaka a yi masu adalci kamar yadda mu ma muka yi ma wa'annan aka sallame su. Allah kuma Ubangiji ya mana jagora.
Ba mu sani ko
Sai kuma sauran wasu mutanen wa'anda su ma an tattara su amma ba a nan suke ba, za su tai da wa'annan ɗin su je su ma a hannunta masu wa'ancan. Sannan ba mun tsaya daga nan ba, za
Sunana Wasila Idris.
Daga ina?
Daga ƙaramar hukumar Faskari.
Wani gari?
Yadda Baro.
Yadda Baru, wani yanki ne Yadda Baru?
Faskari, yankin Faskari.
Cikin Faskari Road ne?
Cikin Faskari Road.
Yaushe aka ɗauko ki?
Ranar 22 ga watan jiya.
Yau kin yi kusan
Assalamu alaikum, sunana Murtala Abdullahi, kamar yadda kuka ji. Muna roƙon zaman lafiya.
Kuka yi alkawarin za ku.
A jama'a, kamar da kuke kallo a nan wurin, muna kan hanyar Sheme zuwa Kankara, inda ɗaya daga cikin alkawarin da aka kulla da su Fulanin daji dangane da zaman lafiya a wannan karamar hukumar suka fara cikawa, kamar yadda aka alkawarin cewa waɗanda ke hannunsu za su sako su. To kuma kamar da kuke kallo nan wurin, ga mu tare da waɗanda aka kamo, wanda kuma yau cikin ikon Allah an sako su. Kuma a yanzu haka ma tare da Alhaji Isiya, ɗaya daga cikin wanda ya jawabai a ranar da aka yi sasanci. Alhaji Isiya, ga shi kun sako waɗannan mutane, ko za ka yi mutane ko bayani ko mutum nawa ne aka sako yau?
Jama'a, assalamu alaikum.
Amma alaikum assalam.
Lallai mutanen da aka sako ina ga za su kai ko mutum 28 ne ko da bakwai haka dai, babba da yaro. Ɗaya daga cikin alƙawalin da muka ɗauka na mutanen da mutanenmu suka kakkama, za mu yi ƙoƙarin ba da su ba tare da an biya wasu kuɗin fansa ba kamar yadda aka ɗauki alƙawari. Muna fatan Allah Ubangiji ya ɗora mana da zaman lahiyan nan.
Amin. Amin.
Kuma duk wasu wa'anda za su kawo mana tangarɗa a cikin al'amarin nan, Allah ka mana maganin su. Saboda akwai 'yan hasada. Wasu suna ganin kamar abun ba da gaske ba ne. To ga su dai an kawo su. Ba ƙarhin yaƙi ya sa aka kawo su ba. Ba wata barazana ba, alkawali ne ya sa muka ka ba da su, ko ba haka ba? To don haka nan muna fatan Su ma daga ɓangaren ku, alƙawalin da kuka ɗaukan mana a cika mana, kamar irin mutanenmu wanda aka kakkama, to mu ma muna roƙo a taimaka a yi masu adalci kamar yadda mu ma muka yi ma wa'annan aka sallame su. Allah kuma Ubangiji ya mana jagora.
Ba mu sani ko
Akwai kuma sauran wasu mutanen wa'anda su ma an tattara su amma ba a nan suke ba, za su tai da wa'annan ɗin su je su ma a hannunta masu wa'ancan. Sannan ba mun tsaya daga nan ba, za mu yi ƙoƙari duk wani wanda muka san an kama, za mu yi ƙoƙarin a anso shi a ba da shi wajen 'yan uwan shi.
Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna da ya kawo mu wannan rana tun ba. Ok, to jama'a, assalamu alaikum. Sunana Honorable Bashir Umar Mai Gora, ni ne sakataren ƙaramar hukuma na Faskari. Kuma na zo nan ne a madadin shugaban ƙaramar hukumar Faskari domin karɓar wa'innan bayin Allah, wa'innan victims, wanda kamar yadda aka yi alkawari muka zauna da Fulani 'yan uwanmu muka tattauna domin neman maslaha da zaman lafiya. Muka yi alkawarin cewa za su ba mu mutanenmu wa'inda suke hannunsu, mu ma za mu ba su nasu wa'inda suke hannunmu. So mun yi wannan maganar da su, kuma cikin ikon Allah ranar Lahadi, just of recent, aka yi zaman nan. Mun sani wasu suna mana wata fahimta ba daidai ba, wasu kuma suna yin fatan alkhairi. To a matsayin mu na musulmai dai abin da ya kamata mu kai mana fatan alkhairi kawai. Muna fatan wannan abin Allah ya dorar da shi. Kamar yadda kuka gan mu nan yanzu, ga bayin Allah nan mun zo, mata da maza da dattawa, mun ansa kuma ba tare da mun ba da sisin kwabo ba. Wannan abu ya man daɗi ƙwarai da gaske, ya man daɗi ƙwarai da gaske. Muna fatan wannan al'amari Allah ya ɗora mana da wannan zaman lafiya. Allah ya ba mu zaman lafiya, ya kawo mana ƙarshen wannan abu baki ɗaya. Assalamu alaikum.
Sunana Kabir Muhammad Sheme, kansilo mai wakiltar Sheme Ward. Tsakani da Allah, kamar yadda kuka ga wannan bayin Allah, to kamar yadda muka yi zama da su mataki na local government, muka yi alkawari da su, to gashi suna ta cika mana alkawari. Dan ko jiya ma akwai inda aka tare jama'a daga wani waje ma, haka aka yi report, haka suka bi suka anso su. Saboda haka muna fata Allah ya dawo mana da wannan zaman lahiya. Kuma sannan duk waɗanda ke bayanai na cewa zaman lahiya, gashi mu a tama mu da addu'a da mu da su a zauna lafiya. Tunda ko yanzu ni da nake wakiltar ward ɗina na Sheme, yanzu haka akwai Fulani wanda rabon da su je yau duk sun je ana zumunci, sun kai yaransu asibiti, an tattaru. Saboda haka a tama mu da addu'a, ba abin da ya zaman lafiya. Ga jama'a nan kuna gani, kusan mutum 28 an ba mu ba tare da ko sisi ba. Saboda haka muna godiya, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya zaunar da ƙaramar hukumar mu lafiya da jihar mu da ƙasar mu Najeriya baki ɗaya. Assalamu alaikum.
Wanda aka kashe ma 'yan uwa, wanda aka anshe ma dukiya, wanda aka jefa ma bama-bamai, waɗanda aka yi ma dai duk wasu abubuwa waɗanda suke gani an munana masu. To da Allah muna ba kowa haƙuri, ya yafe, ya yi haƙuri. A sake. Assalamu alaikum jama'a musulmi. To muna ma Allah godiya da ya tara mu wannan wuri, muka zo muka haɗu da 'yan uwanmu. Ubangiji sarkin sarauta ya mai da kowa gidan shi lafiya. A waɗanda suka zo daga nesa da na kusa, Allah mai da kowa gidan shi lafiya. Zan ɗan canza halshe saboda akwai yara waɗanda nike son yi magana da su jama'a. Amma nan zan kalla. To jama'ar, salamu alaikum. To min getta, emin gaɗa godiya e Joomiraawo nde en gayshi kowa da kowa kuma waddi gudunmawa muɗum wari hettindi kuma nani kuma ga Allah emi toro risku ni hinno gayyorimi jama'are nooti. To emi toro ndu risku ga Allah, ga annabijo. Jogiiɗo goɗɗo hu annduɗo en local government Faskari o woni, ga Allah en toromo risku, ga Allah mo waɗa haƙuri mo yohamo.
Na tare da imo raara goɗɗum ko in raari dai gaɗa in heɓi. Jooni tunda Allah waddi en kuma ɗum lokaci, ga Allah ga annabiijo emi toro al'umma meɗen, ko annduɗo e jogii goɗɗo neɗɗo mo leydi Faskari, ga Allah ko bo leydi Katsina, ga Allah ga annabiijo in toro risku to kowa. Ni hino in torori risku garɗon kettindiɗon, kuma mi waɗa godiya. Allah laamiɗo hoora kowa jam. Allah laamiɗo ɗawta hawtuki koye meɗen. Allah kuma laamiɗo jagoronto en. Hay godanoɗen Jomirawo tun en ngala goɗɗum, Allah laamiɗo riskini en, jaaruɗen goɗɗum lokaci ɗum gomnati rarata en e dow goɗɗi al'amariji ɗi gaɗeten ko kuma ɗi waɗanta en. To ko de ɓe giɗi ɓe nyo'a en, to Allah kan waɗata komi. Kuma Allah kan riskini en ɗi al'amariji, sey ja on in hawri e ɓe giɗa en, kuma Allah entini en dow maɓɓe. To saboda e noon kowa waɗana godiya Jomirawo nde Allah laamiɗo riskini en e ko bayeten ummoraki kaɓanoɗen koye meɗen. Saboda e noon Fulfulde ha abada taɓatako. Kuma ga Allah humo in tori risku dow laawol Fulaaku, ga Allah ga annabiijo anda Fulfulde rimi um kayre kuma tokki kuma e kosan in fembiri um. To saboda e noon ga Allah to ɗala Fulfulde nden ɗon nde ala um gaɗa. Humo en tori risku e Fulfulde, ga Allah ga annabiijo daro raara waɗa ko daci ga Allah ko en tori um. Assalamu alaikum, mi sakitoto ɗemngal. To jama'a, assalamu alaikum. Jama'a, muna ma kowa fata alkhairi. Duk wanda ya zo wannan guri, Allah mai da shi gidan shi lafiya. Duk mun tattauna wasu maganganu a baya, to wannan faɗakarwa ce kawai za mu ida akan wa'anda ba su san abin da muka faɗa ba. Yarori namu da mai bindiga da mai kaki, mun sa doka da gudun mashin a cikin gari, amma ka san murna ba abun da ba ta iya faruwa. Ko da wani kuskure ya faru, jama'a, don Allah a bi hanyar maslaha, a yafe ma juna, a sasanta wannan al'amari. Tunda Allah ya sa mun gano, mun zo mun rungumi junanmu, to da Allah abun da aka yi baya, kowa ya yafe ma ɗan uwan shi, ba wanda bai da laifi ga ɗan uwan shi. Saboda haka waɗanda aka kashe ma 'yan uwa, waɗanda aka anshe ma dukiya, waɗanda aka jefa ma bama-bamai, waɗanda aka yi ma dai duk wasu abubuwa waɗanda suke gani an munana masu, to don Allah muna ba kowa haƙuri, ya yafe, ya yi haƙuri, a sake wani gini na zaman lahiya tsakankaninmu da 'yan uwanmu. Duk wata bindiga wadda ke yawo cikin garuruwa wanda ana yin abun da ba daidai ba, to don Allah ya aje bindigar shi, ya shiga gari, ya je ya yi mu'amalar shi, girma da arziki. Kuma mutanen ƙauye da na ina ne da na hanyoyin nan, a ja layi da Allah, a bai ma jama'an mu walakanci bisa hanya, ana sauke su ina za ka. Tsaro daga ku har mu, kowa yana iya ba da gudunmawa. To saboda haka jama'a, a yayyafe ma juna, a yayyafe ma juna, a ja layi, a bar tozarta don ka san wannan ba harshen ka ba ne, to ba shine gabanmu ba yanzu. In can wannan tunanin a kanka, to don Allah ka canza tunani. Duka ƙasar ga tamu ce, nan aka haife mu, ba tafiyayyu ba ne. Duka gabaki ɗaya 'yan ƙasa ne. A samu lokaci a gina ma Mu su ginu da makarantu, a ba su dama su yi karatu, su je waɗanda ba su da katin zama ɗan ƙasa a ba su dama su yi, saboda shine zai tabbatar masu da zama 'yan ƙasa. Amma duka gabaki ɗaya yanzu annan mutanen namu, to gaskiya wanda ke da kati na zama ɗan ƙasa ƙila bai wuce mutum biyu, ƙila ko uku. To saboda haka kaga akwai ƙalubale ga tsaro tsakani da Allah, saboda duk wanda aka kashe ma ɗan uwa to akwai fa zafi. Duk wanda aka kashe ma uba wanda yake mahaifinka to akwai zafi. Wanda aka kwashe ma dukiya akwai zafi. To a ja layi daga yau, a ja layi. Ku yi haƙuri ku, mu ma mu yi haƙuri. Abun da ya faru baya a yi safarce ma juna. Saboda haka duk inda wani wanda yake tunanin bai iya zuwa ya je ya yi noma, ko ya je ya yi itatuwa, ko ya je ya yi wasu ma'amiloli da mutanenmu, to ƙofa a buɗe take. Saboda haka muna ma mutane fatan alheri, yadda Allah ya haɗa mu lafiya, to Ubangiji Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Sunana Alhaji Ado.